Mai bibiyar wa'azi balle ma a cikin social media zai sha mamakin gaske. Zai sha mamaki sosai. Zaka ga wasu malamai sun kafa kamara sun zamna suna ta tatsuniya ana shurarsu. Suna ta shirme suna kama kai. Balma wani idan kaji yana ba da labarin, wallahi za ka zaton shi mai ba da labarin mahaukaci ne. So da kai da ke shuraren kai mai hankali ne. Akwai wani malami da ya shahara ana yada shi cikin social media mai ba da labarin gumurzu tsakankanin Abdulkadir Jelani da mala'iku wai a lahira. Wai wa'azi ne fa yake fa. An yi gumurzu, an yi rikici a lahira, an tada hankali tsakanin Abdulkadir Jelani da mala'ikun Allah. Wai an tada wani ne a cikin kabari, an tambaye shi man rabbuka, ya ce bai sani ba. Sai daidai da wucewa Abdulkadir Jelani sai ga za a duka shi, sai ya ce musu ai in shi bai sani ba ni na sani. Suka ce amsa shi suke so, dan haka za su duka shi, ce to ba wanda zai duke shi. Wai aka yi ta rikici a lahira fa kana jefa saboda mahaukaci ne shi. Wannan ai iskanci ne ma da raina Allah. Allah ya ce mala'iku sai wani ya zo ce kar su ya kora su. Wai wani labari ma da yake badawa fa, wani ɗalibin da shi ɗaliban Abdulkadir Jilani aka karɓi rayuwarsa, shi bai so a karɓi rayuwarsa ba, shi waliyin. Suka yi ta rikici shi da mala'ikan mutuwa kana shi. Ya ƙwace jakar rayukan ya cire, ya mai da ran wancan kuma rayukan mutane da suka mutu ranar duk suka tashi. Wai mala'ika ya kuma wurin Allah, Allah ya ce to ba kaga abin da kenan ba. Da ka ba shi ran ɗaɗe an yi asarar wanga rayuka. Wannan bayana nuna gashiyawa ga Allah ba, da kasawar Allah, da wani bawansa zai zo ya karya muradin Allah. Wannan in babu wani kafirci a doron ƙasa bai kama wannan ba. Billahi allazi mai faɗa wa ga magana bai san wane ne Ubangiji ba. Allah ne za a jayayya da shi akan abin da yake so ya zartar. Eh? Ko shugaban ƙasa na yanzu zamaninmu ya ba da odar doka ya ce a yi kaza, aka ce ka zo ka kori wanda ya turo kinsu don su zartar da wannan doka, yana nuna kasawa shi da kuma kai ɗin kafi ƙarfinsa. Bale ka buga misali da Allah wai. Wallahi waɗannan mutanen abin da suke faɗa ba su san wane ne Allah ba. Ba su san Allah ba ko kaɗan. To wannan zai ga su ne suke wa'azi. Ɗazuma yana jin wani ɗaya daga cikin mabiyan ɗariƙar Tijjaniya da ɗibgegen raunin shi yana zamne. Wai yana ba da labarin karama Abdulkadir Jilani, ya ce da na Abdulkadir wai ke cewa galibi ƙarya ce suke musu. Bale ma Abdulkadir Jilani. Shi Shehu Ahmad Tijani zai faɗa dan ya faɗi maganganu masu muni sama da hakan. An sani kuma ga wanda suke karatun littafinsa. Wai Abdulkadir Jilani ce da zan jefa sirri na a cikin wutar laza da ta mutu. Da ya bice ta gaba ɗaya. Don ya bice ta kenan wa za a azabtarwa gobe alƙiyama. Har su Fir'auna sun sha kenan. Wannan wace irin magana ce? Wai aka ce fa yana da mabiyan da sun haura mutum 1000 na wanda suke ƙarƙashin shi suna koyon karatu wurin shi. Kuma wai malami ne na addini. Har tafsiri ma yake. Wanga zai karɓar suna malami. To irin waɗannan ba ilimi suke koyarwa ba, kar ka yarda ka ɓata lokacin ka wurin suraransu. Jahilai ne tantagarya kuma ba san wallahi wani ne Allah ba. Da sun san Allah ga kissar da ba za su taɓa kawo ta ba. Allah ke shi mai kare. Dan haka abin da ke wajibi akan al'ummar musulmi, malaman cikinsu su sanar da mutane addini, kar su ɓoye musu abin da zai amfani su duniyarsu ko kuma kiyamusu.